أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina son yin amfani da wannan dama domin in kira ‘yan uwana musulmi, in tsawata, in yi nasiha, in jawo hankali game da wata ɗabi'a da halayya da take faruwa a kwanan nan, musamman abin takaici wannan ɗabi'ar a ƙasa mai tsarki. Wannan ɗabi'a kuma ita ce irin yadda za mu ga wasu daga Allah da Allah ya azzarta da samun tafiya ƙasa mai tsarki ko umra ko hajji domin ibada, maimakon su zage wajen ibada da roƙon Allah da ƙanƙantar da kai ga Ubangiji, sai ka ga sun mai da hankali wajen ɗauke-ɗauken hoto da bidiyo da na addu'o'insu, wai da sunan waɗannan addu'o'in suke son Allah ya karɓa musu. Wal iyazu billah. Wannan izgili ne babba. Wasu ma sun mai da ƙasa mai tsarki wajen baje koli na siyasa, har da hoton 'yan siyasa suke zuwa ana addu'o'i, ana bayyana, ana sa sunayen 'yan siyasa, ana izgili da addu'o'in na roƙon Allah madaukakin sarki. Don haka nake cewa a nan, na farko mu sani cewa dai addu'a ibada ce, kamar da Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Sahih al-Bukhari daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha wajen ƙarƙashin tafsiri na ayat qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Cewa nan abin da ake nufi, ai addu'a, idan za ka yi addu'a ka ɓoye addu'arka, ba ka bayyana ba. Za mu ga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 15 a shafi na 15 zuwa 19, wajen da yake kawo fa'ida da muhimmanci addu'a ta ɓoye. Ya ce na farko, idan mutum ya addu'a a ɓoye ya fi nuna ikhlasi, tsarkake niyya ga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu, ya fi nuna girmama Ubangiji. Dan yanzu da a ce wani babban mutum ko sarki ko wani shugaban ƙasa za ka roƙe shi abu, ba za ka zo kana ka bani kaza, ka bani kaza, za ka sassautar da sautinka cikin ladabi da biyayya. Har wa yau Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake kawo, yake cewa annabin Allah ma, Annabi Zakariya, lokacin da ya tashi roƙon Ubangiji, me yayi? Ɓoyewa yayi. Allah Maɗaukakin sarki ya cewa a cikin suratul Maryam, kaf ha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiyya. Ka tuna ambaton da bawanka Zakariya yawa ubangijin shi lokacin da ya kira ubangijin shi a ɓoye, bai bayyana ba. Allah ya biya shi akan wannan, Allah ya biya mashi bukatocin shi. Sannan Allah ke cewa wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin rayuwarka tadarru'an wa khifa, da kankantar da kai a kuma ɓoye, wa dunal jahri min alqawl, ba tare da ka bayyana zance ba. Wannan ladabi ne na addu'a. Haka a cikin suratul Hajji, bayan Allah ya magana akan abubuwa, ayyukan da ake yi cikin hajji, ya ce zalik wa man yu'azzim hurumatillah. Wannan al'amarin haka yake, duk wanda ya girmama haramce-haramce da dokokin Ubangiji, fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan shi yafi alkhairi gare shi wajen ubangijin shi. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya ce zalika, har wayo haka al'amarin yake, wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama ibadodi na Ubangiji, fa innaha min taqwal qulub, haƙiƙa wannan shine yafi nuna taqwa ta zukata. Karkashin wannan aya, Imam Al-Hafiz Ibn Kasir a cikin littafin shi Tafsirul Qur'an Al-Azim yake cewa daga Imam Jurayj an Mujahid, yake cewa nan abinda ake ce ma hurmatullah shine alhajj Wal Makka wa Makka wal umra, shine hajji da Makka da umra, mutum ya girmama su. Kaka je umra kana izgili, kana ɗauka hotuna, kana wasu maganganu da bai dace ba. Kada ka je hajji. Haka ma ita Makka karan kanta ɗin ka darajar ta. Imam Sa'idi ko As-Sa'idi duka ne cewa yake cewa a nan ai abin da ake nufi da abin nan, kullu ma amara shari'u bi ihtirami min ibadatin wa ghayriha, shine nan hurumatillah da sha'irullah, duk abin da mai shari'a shine Allah yayi umarni na a girmama shi na abin da ya shafi ibada Allah da kuma duk abin da ya kama da haka. Don haka kada mu je Saudiya muna izgili da addu'o'i, wai da suna wannan addu'a muke son Allah ya karɓa muna. Kada mu mai da Saudiya wajen taro na siyasa. Kada mu mai da ƙasa mai tsarki wajen waɗanda ƙila wasu kai sponsoring ɗinsu, Allahu alam, suna son su nuna musu ga aikin da suka yi. Allah ba a wasa da Ubangiji. Sannan kai ma da ka biya ma kanka, kada ka yi alfahari kana aiko mutane kai ne ka je Saudiya. Allah yana da hanyoyin da yake kama mutane. Allah yana ya hana maka wata shekara, ba mu fatan haka, amma ka ji tsoron Allah, ka girmama ayoyin Allah, ka girmama wurare masu tsarki. Za mu ga sahabbai irin Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, zama a Makka ma wahala yayi musu, sai da suka je wajen harami domin kada su yi wani aiki wanda zai kawo rashin girmamawa ga harami. Za mu ga Imamu Malik, Imamul Hijra, ba idan ya zo Madina takalmin shi ma yake cirewa ya sauko, ya ce bai iya hawan abin hawa a garin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kwance. Imamu Malik fa, na muka kai darajar shi, ga abin da suke yi, amma mu sai mu koma mu mai da Saudiya wajen wasa da abin nan da izgili. Da haka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah yana ganin mu. Fatar ya Ubangiji Allah ka sa mu gane, Allah ya sa waɗanda suka rudu da wannan ɗabi'a ta social media ana izgili, Allah ya sa su gane, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.